Amr bin Murra yake cewa na ji Aba Wa'il yana cewa wani mutum ya zo wurin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma yana daga cikin makaranta ko? Ai shi ne annabi sassan ya ce karanta mun ƙur'ani. Ya ce kai aka saukar maka kuma in karanta maka? Ya ce ina so in ji daga wani ne wanda ba ni ba. Sai karanta mai wani yanki na Suratun Nisa'i, har aka ga annabi sallama yana mene? Me yayi? Yana hawaye sallallahu alaihi wasallama. Ashe ka ji karatun Qur'ani daga waninka akwai sirri ciki. Kenan ka ji wa'azi daga waninka ma akwai sirri ciki. Idan kai kullun ne kai ne mai karatun Qur'ani ko kullun kai ne mai wa'azi, za ka rasa wani abu da sauran su suke samu. Shine kai ma ka saurara ka ji. In ka saurara yana taɓa zuciya, sai ka ji wannan hikiman akan kai kake faɗi. Haka nan karatun Ƙur'ani kana ta karantawa, wani lokaci sai hankalinka ya tafi ga wani abu, amma in sauraro kake yi sai hankalinka ya tafi ga wani abu na daban ba wanda yake tafiya gare shi bayan kai kake yi. Don haka annabi sallama da ya ji aka zo daidai ayan da ake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ana faɗin lahira in an zo da kai a matsayin shaida ga waɗancan, kowace al'umma za a zo mata da mai mata shaida. To annabi sallama shi ma za a zo mishi ga shaida, za a zo da shi a matsayin shaida, shine shaida da zai tabbatar da dukkanin abubuwan da suka zo suka yi haka ne. Sai ya hawaye sallallahu alaihi wasallama, yana ba mu koyarwa da aiki da harce da komai, a aikace ya koyar, shi yasa ya gama isar da saƙon shi, ba abin da ya bari. To an zo wurin Abdullahi dan Mas'ud, shine mai mishi karatu din. Faƙala sai yake wanda ya zo wurin shi sai yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, qara'atu al-mufassal al-laila fi raka'atin. Na karanta sura cikin mufassal, muna iya cewa wato kamar yadda muka ji daga ƙaf zuwa ƙasa, ya karanta wasu cikin waɗannan irin surori cikin dare a raka'a guda ɗaya. Faƙala sai yake cewa hazzan ka hazzi shi'r, wato irin karatun nan da sauri da ake yi. Abdullahi dan Mas'ud kenan sai yake ce mishi ah, haka a guje haka kaman waƙa, wato kana karatu a guje haka ne kaman waƙa. Laqad araftu an-nazair allati kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqrunu bainahunna. Ni na san waɗansu surori waɗanda suke ‘yan uwan waɗannan, wanda suke da ma'ana iri ɗaya ko tsayi iri ɗaya ko yanayinsu iri ɗaya, wanda annabi sallama yake haɗa su a wurin karatu. Fa zakara 20 suratan min al-mufassal, sai ya karanta mai kaman 20 cikin su na waɗannan mufassal ɗin. Surataini min ali Hamim fi kulli raka'atin, akwai surori biyu daga cikin hamin hamin da muke da su. Guda nawa ne muke da su? Hamin hamin haka guda nawa ne? Kuma duka a jera haka suke. Wannan jerin sai aka hada su wuri guda. To sai ya faɗi biyu daga cikinsu. Ku gaya mana ɗaya daga cikinsu ayoyinta kamar nawa ne? Ko da yake akwai wata wanda yake za ta yi tsawo saboda ayoyin ba gajerun ayoyi kuma da tsawon adadin ayoyi. To wannan har Hafiz bin Hajar yake nuna kenan an kyamaci mutum wurin karatu ya riƙa yi da gudu, ya riƙa yin karatu da gudu. In ka zo karatu kawai da sauri, sai ce domin bin ma'anan yana wuya, bin ma'anan yana wuya. Amma akwai waɗanda halittansu ne ko magana suke na da sauri, ko karatu alkurani suka kama shi ma za su yi sauri, tare da hakan kuma za su iya bin ma'anan.
To in haka ne, kaga kenan su babu laifi idan halitta ne kuma kana bin ma'ana. Amma idan ba a bin ma'anan, sai dai kawai harce ya riga ya riƙe, nan da nan kawai a dire, to wannan an kyamace shi. Cikin sigan maganar Abdullahi dan Mas'ud da yake gaya ma wannan mai tambayar tashi ya nuna haka. Kuma an siffanta karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisan da suka siffanta karatun shi, akwai wanda suka yi maganan shi ya muddu biha sautu, yana jan sautin shi sosai a karatun shi. Sannan cikin siffan karatun Annabi sallama an ce ayatan ayatan, shi yana karatu aya aya, aya aya. Don haka wannan yana nuna cikan natsuwa a karatun manzan Allah sallama. To yana da kyau liman ma ya zamo akwai wannan natsuwa, ko da Allah halicce shi da sauran harce ne, to ya yi ƙoƙari dai ya bi ma'anan, domin illan da ake gudu gwargwadon yadda aka tsammace ta ita ce ƙin ko rashin samun ma'ana in aka tafi da sauri ɗin nan. Insha Allah nan za mu tsaya.
Ayan ba a haɗawa kenan.
Eh, kenan ba a haɗa, ana yi shi ɗaya ɗaya, ko shi bai haɗawa. Amma wasu ka ce ana iya haɗawa a salon karatu kuma karatun ya yi ko sallar ta yi. Amma in ana maganan fifiko, wanda ya fi shine aya aya. Eh, wurin tsayawa aya ka tsaya, wurin tsayawa na gaba ka tsaya, shine a fifiko wanda ya fi.
Afwan, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Shine tartilan.
Eh, shine wanda aka umarce mu da shi ba, wa rattilil qur'ana tartilan. Insha Allah.
Malam, da su kayi wata magana.
Na.
Mutum yana iya ruku'u wajen karanta Qur'ani idan ko ya gaji ko wani uzuri ko wani abu ne haka.
Na.
Amma kamar ayoyi, ayatul kursiyu haka, ba a gama ba, mutum yana iya ruku'u? Don wasu malamai sai su ce idan ba a gama aya ba.
Aya guda ɗaya, bai mana ya ɗauko aya amma bai kai ƙarshen ta ba, sai ya yanke, sai kuma ya ruku'u.
Wasu ayoyi kuma za ga ya kai ma shafi gaba ɗaya za ga ya yi.
An dai samu Annabi sallama ya karanta aya qul ta'ala ya ahlal kitabi, ya karanta wannan aya Ali Imran, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Yi ruku'u ya karanta, duk da wasu suka ce to ai a nafila ne da sauransu. To an samu zaka yi aya guda ɗaya kai ruku'u tunda Annabi sallama ya yi. Wasu suka ce ko da ayar guda ɗaya ce, da sharaɗin sai ta ba da ma'ana, wato sai ya zamo ma'anarta cikakkiya ce. Domin kamar yanzu idan aka ce wace aya ce wata ma'anarta ba ta cika sai ka kawo na gaba, kamar watur ko mu ce nun ko kaf misali irin wannan, suka ce to kenan ma'ana ba ta gama fita ba a wannan, sai kayi wanda yake sako ya fito. Amma wannan na ko fawailul lil musallin, tunda ba faɗi irin musallin din ba, allazina an salatihim sahun, wato azaba ta tabbata ga masu sallah. To ga masu sallah kowa da kowa kenan. Shi yasa wasu za ga a Qur'anin an sa ɗan ƙaramin lamalif cewa kar ka tsaya a wurin, suna gani ka haɗa ma da na gaba saboda maganar tafi fitowa fili, ko da tilawa kake yi. Sai a faɗi siffan waɗanda azabar taɓa a cikin masu sallah, wanda suke rafkana a sallarsu, wato ba sa cika ta. Sannan aka ci gaba da faɗin wasu siffofi na daban. To amma a tambayanka in muka dawo, ba a ma kammala aya ba sai mutum ya karanta. Kaga ba mu samu cikin musulmin farko ko Annabi sallama yana haka ba, a ce baka kai ƙarshen aya ba mutum sai yanke ruku'u misali. Ko na Abubakar Imam Na maganar mudahammatan shi ai cikakkiya ce ko? Wannan cikakkiya ce. To amma ita bata ba da ma'ana ba. Mudahammatan dole sai da na farkon wanda ake magana a kai, kan menene su biyun ake magana a kai misali. To ala ayyi halin dai kaga ba za ka yi sallah ba a taƙaice da yankin aya bata cika ba, ba za a yi sallah da ita ba, dole sai ya cika aya. Ai ayan ma mu ɗauki bayanin malaman fiqh suka ce sai ta ba da ma'ana, sai ta ba da ma'ana. Allah sa mu dace. Insha
Kamar da kace ɗazu akwai daga cikin aljanu wanda aka taɓa na ayan da ke cewa fa amanna bi kenan kafirai akwai musulmi.
Na'am.
So tun da sunansu aljanu duka ake kiransu kuma shaidanu musulmi da abin nan.
Bi ma'ana za a iya kiran musulmin aljanu shaidanu, shine tambayan ko? Allahu alam, ban sani ba. Za a iya kiransu kuma za a iya kiransu, ban sani ba. Amma dai jinsinsu da guda ɗaya ne dukkaninsu, duka aljanu ne, da shaidan ɗin da su aljanun duka aljanu ne. Amma za mu iya warewa mu ce musu shaidanu, ban san wannan ba. Ka san wasu malaman hadisi aka ce suna yaban wani da shaidan da yabo kuma. In aka ce shaidan, wato saboda ƙarfin ƙwaƙwalwan shi da riƙe abu, sai a ce shaitan. Amma kuma wannan ta wani babi ne daban. Eh, ta wani babi ne daban. Nan ban ji ba.
Ya taɓa karanta tambaya da aka yi kamar jin Sheikh Sani na Muhammad Sani ke gani bambanci tsakanin aljinnu da shaitan. Cewa aljinnu shi jinsin aljani, shaitan
Ban ji ba sosai. Aljanna shine
jinnu jinsin kenan.
Jinsin su, na'am, kamar yadda mutum yake jinsin mutum, na'am.
Shaitan kuma shine wato na banza daga cikin su. Kamar da ake samu ma a cikin mutane ma akwai shaitan wanda ya kawo asalin
Min aljinnati wan nas.
shaitan
To malam, ga amsa ka samu, ina ga amsa ka samu. Jazakumullahu khairan. Na malam.
Game da tsakanin shi mai karanta game da mai karanta kulhuwar wanda ya annabi ce shi ya ce yana son annabi ya ce kuma son shi da yake da suran nan zai ya shiga shi shiga bishiya.
Game da Na'am. Na'am. Na'am.
So malam, kenan ita kulhuwar lahu ne ko aka keɓance ko in mutum yana son wata sura ma yana jin daɗin sura, yana son sura, shi ma yana yawan karanta ta misali a sallah maimaita ta shi ko kulhuwar lahu.
A bisa kiyasi ya shiga. Wancan shine al'asulu, ita qul huwallahu, amma bisa kiyasi wanda ka faɗi ma zai shiga. Amma falalan qul huwallahu kuma daban da annabi sassan ya gaya mana wasu hadisai, tunda an kawo ƙaran wani mutum sallan dare in ya tashi shi baya yin surori masu tsawo sai qul huwallahu kawai. Kamar suna ƙallala abin bai da yawa sosai, sai annabi ya ba su tabbacin cewa, sai rantsuwa ya ce tana daidai da 1/3 na alƙur'ani ita kaɗai ɗin. Wato inda za ka yi ta sau uku za ka samu lada wanda ya karanta ƙur'ani duka kenan. To tana da darajan ta'adul sulusul qur'an, wato tana daidai da 1/3 ƙur'ani. To kaga in muka kalli abin ta wannan illan kuma sai mun ce a'a, qul huwallahu daban take, saboda ita tana daidai ne da 1/3 ƙur'ani. Duk wanda ya karanta ta kamar ya karanta 1/3 ne. Shi duk sura in yayi sai ya ƙara da qul huwallahu, ko ya fara qul huwallahu ya ƙara da wata sura ta daban. To ta wannan ne za mu kalli illan. A hadisin ya faɗi illan san ta yake yi, sai ce san da kake mata zai kai ka aljanna. To kenan in muka kalli abin ta kiyasi, san kowane yanki na Qur'ani ma zai iya kai mutum aljanna. Allah ya samu dace. To nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.